Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu kuma da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyon mu. So a bidiyon mu na yau mun daɗa kawo muku wata hanya ne da za ku iya samun kuɗi a online. Wato kamar yadda muke kawo muku abubuwa da suka danganci harkokin samun kuɗi online a cikin wannan channel ta mai albarka. So insha Allah yau ma ga mu ɗauke da wani sabon platform, wanda wannan platform ɗin ba a daɗe da yin launching ɗinsa ba. Idan ka sa kuɗi, insha Allah za ka samu abin da ka samu a cikin wannan platform ɗin. So kamar yadda kuke gani, wannan platform ɗin, wannan ita ce fuskarsa kamar haka, wato sunan wannan platform ɗin Anka. So wannan platform ɗin za ka iya samun kuɗi sosai sosai a cikinsa. Da haka yanzu kai tsaye za mu tafi mu koya muku yadda ake rijista da yadda mutum zai sa kuɗi ya fara earning da kuma getting money a cikin wannan platform. So kamar yadda kuke gani, wannan ita ce fuskar platform. To da farko abin da za ka yi shine akwai link da na ajiye a description da kuma comment na farko. Za ka shiga wannan link din, kana taba shi zai kai ka inda za ka yi rijista. So kana taba link din da yake description ko kuma comment, za ka ga wannan fuskar ta bayyana kamar haka. So bayan wannan fuskar ta bayyana kamar haka, shine sai ka zo ka danna inda aka rubuta "Go to register", gashi nan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan "Go to register". So kawai za ka zo za ka taba shi. So kana taba shi, kamar yadda kuke gani, wannan fuskar za ta bayyana kamar haka. So yan wannan fuskar ta bayyana kamar haka, zai ce maka ka yi rijista, za ka saka duka bayananka. So don haka yanzu kai tsaye bara na je na saka bayanai na. Shine za ka saka phone number ka, sannan a zaɓi na biyu za ka saka password ɗinka, sannan a zaɓi na uku za ka maimaita password ɗinka, sai kuma zaɓi na hudu shine za ka rubuta wa'yansu lambobi da za su baka guda hudu. Sai kuma ƙasa gashi na referral code. Kawai shine dama idan ka fito wannan link ɗin direct za ka ga referral code ɗin a ƙasa. In kuma ka ga baka gani ba, sai ka ɗauki wannan referral code ɗin da yake description sai ka saka shi. So yanzu bara na cike wannan bayanan a gaban ku. To kamar yadda kuke gani, yanzu haka gashi nan na cike wannan bayanai nawa. Farko na saka namba ta, so na biyu kuma na saka password ɗina, so sai na uku kuma na maimaita password ɗina, sannan sai lambobin da suka bani suka ce na saka guda hudu. So bayan ka gama cikewa wannan bayanan, kawai sai ka danna inda aka rubuta "Register". So kamar yadda kake gani, bayan ka danna inda aka rubuta "Register", fuskar wannan platform din za ta bayyana kamar haka. So wannan ita ce fuskar wannan platform din kamar yadda kuke gani. So a nan wajen gashi akwai abubuwa guda hudu kamar yadda kuke gani: akwai recharge, akwai withdraw, akwai about us. Wannan about us yana bayani ne akan su masu platform din, inda zaka iya samun bayanan su, sai kuma support. So sai kuma daga nan kasa, kamar yadda kuke gani, ga home nan, yana nuna mana cewa nan shine pejin a platform din, sai kuma order, wato inda zaka iya order ɗinka, sai kuma team, sai kuma me. Wannan me din shi yake nuna a profile ɗinka kenan. To yanzu za mu zo mu nuna muku yadda mutum zai saka kuɗi a wannan platform ɗin ya fara samun kuɗaɗensa. So kamar yadda kuke gani, na nuna muku wannan abubuwan. Kawai idan mutum yana so ya sa kuɗi a cikin wannan platform ɗin, kawai zai danna inda aka rubuta "Recharge" ɗin nan kamar yadda kuke gani. Kawai zai taɓa wajen recharge ɗin nan. So bayan ya taɓa wajen recharge ɗin nan, anan ne zai ga adadin kuɗaɗen da mutum zai saka. So kamar yadda kuke gani, wayannan su ne adadin kuɗaɗen da mutum zai iya sa a cikin wannan platform ɗin, tun daga kan 5,000, 10,000, 15,000, 50,000, 100,000, 150,000, sai kuma 500,000. 500,000 shine minimum kuɗin abin da mutum zai iya sawa. So kamar yadda kuke gani. Sai kuma daga nan ƙasa, kamar yadda kuke gani, gashi nan ₦5,000 gashi nan. Kamar yanzu misali zan saka ₦5,000 a wannan platform kenan. So gashi nan mode 1, suna da recharging method ɗinsu, mode 1 da kuma mode 2. So ya dai danganta da mode ɗin da kake so ka saka kuɗin. Amma misali bara mu gwada da wannan mode 1 ɗin. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan abina yana kan mode 1. Kawai sai in zo in danna wajen recharge kamar yadda kuke gani. So ina danna wajen recharge, zai tafi da ni gurin da zan je na yi recharge, ma'ana na je na biya kuɗi na. So kamar yadda kuke gani, wannan fuskar ta bayyana kamar haka. A nan sun bani account na wannan account number, a ita zaka ɗauka ka je ka tura kuɗinka. Sai kuma sunan bankin, gashi nan TagPay shine, gashi nan bank name kenan, sai kuma sunan account din. So sai kuma ka zo ka danna copy akan wannan idan kana so ka tura kuɗinka. So sai ka danna copy akan wannan account number din kamar yadda kuke gani. Kawai zaka danna copy akan ta. So kana danna, ka ɗauki account number din da zaka tura kuɗin. So don haka ba za ka zo ka danna wannan "I have made payment" din ba, kar ka danna ta. So kawai zaka je ka cikin application ɗinka da kake yin transfer, ko kuma using USSD kake so ka yi transfer, ko za ka je ka yi transfer. In ka je ka yi transfer ɗin kuɗinka, sai ka dawo, sai ka zo ka danna wajen "I have made the payment" ɗin nan.
So ka tabbatar sai ka yi rijista, sai ka je ka tura kuɗin tukunna za ka dawo ka danna wannan I have made ɗin. Da haka abin da za ka yi bayan ya kawo ka wannan fuskar, kawai minimize za ka yi daga application ɗin. So minimize za ka yi daga cikin platform ɗin, minimize za ka danna, ka je ka yi transfer, sai ka dawo ka zo ka danna a wannan I have made payment ɗin. So shine hanya ta ɗaya da ake biyan kuɗi a wannan platform ɗin. So kana biya, kana danna wannan I have payment ɗin, kana zai dawo da kai asalin wajen a cikin profile ɗinka na wannan platform, zai dawo da kai. Sannan zaka ga kuɗinka ya shiga ma kamar yadda kuke gani a nan sama, za ga kuɗinka ya shiga ma. So bayan ka gama yin recharging kamar yadda na gaya ma, to baka da wata damuwa, kawai sai ka zo ka fara samun kuɗaɗenka a wannan platform. Don haka yanzu bara mu koma wannan platform na sake nuna mana sauran abubuwan da suke cikin wannan platform. So kamar yadda kuke gani, bayan ka dawo fuskar ka, kuɗinka kamar yadda ke gani zai fito a nan wajen my money. Kuɗin da ka saka ɗin zaka gan shi a nan ya hau. So bayan ya hau, so yanzu bara mu zo mu nuna muku yadda ake saka kuɗaɗe da ku. So yanzu bara mu zo mu nuna muku sample na kowanne kuɗi na yadda zaka samu a recharging bonus. So kamar yadda kuke gani, wa'annan su ne. Idan ka iyo ƙasa, so nan wajen suna nuna ma idan ka sa 2,000 za ka samu 30%, ma'ana 600 kullum kenan idan ka sa ₦2,000 a wannan platform. So sai kuma nan ƙasa, idan ka saka ₦5,000 za ka ringa samun 10%, ma'ana za ka na samun 500 kullum kenan. So a cikin kwana 180 za ka samu ₦9,000. Shi kuma wannan a cikin kwana 80 za ka samu ₦1,200. Sai kuma wannan na ukun shine za ka sa ₦10,000, za ka na samun ₦1,150 kullum, total percent. Ga su nan dai kamar yadda kuke gani, wayannan duka su ne tsare-tsaren yanayin yadda za ka bi ka sassa kuɗi da kuma yanayin yadda za ka ringa samun percentage a cikin wannan platform. So sai abu na biyu da zan nuna mana shine yadda zaka cire kuɗinka. So kamar yadda kuke gani, zaka zo ka danna wajen withdraw ɗin nan, shine idan kana so ka cire kuɗinka bayan ka tara ko zaka danna wajen withdraw. So bayan ka danna wajen withdraw, wannan fuskar za ta bayyana kamar haka. So adadin kuɗin da kake so ka cire, so kawai zaka zo ka saka shi a wajen amount ɗin nan kamar yadda kuke gani. Kawai zaka saka adadin kuɗin da kake so ka cire din, kawai sai ka zo ka danna wannan confirm withdraw din. Amma ka sani cewa idan ka danna confirm withdraw, za su nuno maka ka saka bayanan bankin ka. Don haka sai a kula wajen saka bayanan banki mai kyau, kar a je a samu matsala wajen sawa wani kuɗin wanda ba naka ba. So bayan ka danna, kawai ka dan jira zuwa 'yan mintuna kaɗan, insha Allah za ga kuɗin ka ya sauka. So wannan sabon platform ne sosai wanda za a iya samun kuɗi da shi sosai, mutum zai iya saka kuɗinsa. So wannan na buɗe shi ne as misali, already dama ina aiki da shi. So na buɗe shi ne as misali nake muku, shi yasa domin na nuna muku yadda za ku rijista kuma ku fara samun wani abu. So idan kuma kana so ka ɗauki link ɗinka ka tura shi ga mutane domin su ɗauka su fara amfani da shi ta hanyar saka kuɗi kana samun wani abu ta ƙarƙashin su, so kawai za ka zo ka danna wajen da aka saka me ɗin nan kamar yadda kuke gani. Wajen da aka saka me ɗin nan, kawai za ka zo za ka taɓa shi. So bayan ka taba shi kamar haka, zai buɗe maka wannan fuskar kamar haka. So a nan shi ma wasu bayanai ne da zaka iya cikewa. So add bank card, ma'ana idan kana so ka saka kuɗi ta bankin card ɗinka, ta ATM naka kenan. Sai kuma withdraw record, nan ma zaka iya zuwa ka cike bayananka na withdraw ɗinka na bankin ka idan kana so ka withdraw. So sai recharge record da kuma account recharge record, duka idan ka shiga za ga me suke nufi. So idan kana so, ni zan nuna mana yanzu yadda mutum zai ɗauko link ɗinsa ne ya ba wa mutane, ko kuma ya ajiye shi a description, ko kuma ya ba wa mutane su ringa shiga ta ciki suna rijista domin ya ringa samun referral bonus. Kamar yadda kuke gani ga hannun, duk wanda ya rijista ta ƙarƙashin a wannan link ɗinka za ka samu referral bonus ₦100. So kawai abin da zaka, idan kana so ka ɗauki link ɗin, kawai sai ka zo ka taɓa nan, sai ka zo ka taɓa wancan comment ɗin. Kana taɓa, zai buɗe ma wannan fuskar kamar haka. So bayan ya buɗe ma wannan fuskar kamar haka, kawai zaka zo ka taɓa inda aka sa a "Click to copy promotion link". So shine zaka ɗau link ɗinka da zaka ringa ba wa mutane suna zuwa suna yin rijista. So duk wanda ya rijista ta ƙarƙashin ka zai samu ₦100. So duk wanda ya rijista ta ƙarƙashin ka zaka samu ₦100. Sannan kuma ka gaya musu cewa suna sa wannan invitation code ɗin, saboda shine zai sa a ringa baka naira ɗarin ka. So in ba sa sa shi, ba zai ba. So ka ba su wannan link, idan kai copy, shine ta inda za su shiga su je su rijista. Idan suka shiga, za su ga wannan referral code ɗin naka, gashi nan, my invite code, za su gan shi. So in ba su gan shi ba, sai ka ce musu suna sa shi. So duk wanda ya sa, insha Allah idan ya fita cikin a link ɗin ka ya rijista, za a baka ₦100. So wannan kenan a taƙaice. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan platform ɗin. Don wa za ka iya sa kuɗi a cikin wannan platform ɗin domin ka samu wani abu a cikinsa, domin wannan platform ɗin sabon platform ne wanda ba a daɗe da a gama a launching ɗinsa ba. So wanda ba a daɗe da yin launching ɗinsa ba kwanan nan. So kuma insha Allah za ka iya samun abin da ka samu. So wannan dai na buɗe wannan account ne domin na nuna muku yadda mutum Zai yi rijista da shi wannan platform din. So already na faɗa muku ina da nawa mai rijista wanda akalla na sa kuɗi, kuma alhamdulillah ina dan samu abin da nake samu a cikinsa. So duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Ina fata wannan bidiyo ya burge ku. So idan ya burge ku, ku danna masa alamar like, sannan ku taba mana alamar subscribe, ku taba alamar ƙararrawa, yadda daga zarar mun zo da sabon bidiyo za a sanar da ku. Mun gode, mun gode, sai mun sake saduwa da ku a bidiyo na gaba.